تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي، أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي، عقدناها أخوة.
Kasidar mu ta gaba ita ce kasidar da Malam Muhammad Muhammad zai gabatar mana, Muhammad Muhammad Abubakar, wanda take magana akan masallacin Ƙudus a wurin 'yan Shi'a. Menene matsayin masallacin Ƙudus a wurin 'yan Shi'a? Suna tunƙaho cewa ai suna wannan, suna tausaya ma Falastinawa, suna tare da Falastinawa, ana zalunta Falastinawa, ya kamata a ƙwato ma Falastinawa 'yancinsu, ya kamata ma a kauda daular Isra'ila daga doron ƙasa. To da insha Allah za mu je wannan bayani da gaske ne ko ba da gaske ba, za mu je daga bakin wannan malami Muhammad Muhammad Abubakar, wanda ya fi shahara da Albanin Misau. Muna gayyatar Malam Muhammad Abubakar Albanin Zaria da tafaddal mashkura. Albanin Misau, afuwan, Albanin Zaria kama baki da. Wala Albanin Misau, wala tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم القيامة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gurguje saboda yanayin lokaci, wannan takarda da kuke gani mai suna Masallacin Kudus a wajen 'yan Shi'a kura ce da fatar akuya. Almuhim, akwai abubuwan da wannan takarda ya kunsa, shine akwai gabatarwa, shimfiɗa, matsayin masallacin Kudus a cikin tafsirin Shi'a, tafsiran Shi'a, inda masallacin Kudus yake a marja'in Shi'a. Akwai bambanci tsakanin marja'in Shi'a da kuma tafsiran Shi'a. Tafsiri dai ma'ruf wadda mutane suka sani, marja'i kuma shine wadda 'yan Shi'a suka mai da shi mu'tamad a wajensu, wadda suke kafa reference tare da shi, wadda ya sha bamban da tafsiri. Sannan kuma falalar masallacin Kufa akan masallatai guda uku. Muna da masallatai guda uku kamar yadda nassin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana: masallacin haramin Makka da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma masallacin Aqsa. Sai abu na gaba shine Karbala ya fi Ka'aba a masallacin Qudus. Ku kwato Karbala kafin Qudus. Wannan wata maƙala ce da wani ya gabatar wadda za mu yi bayani akan ta insha Allahu ta'ala. Qubbar Samira ya fi muhimmanci akan kwato Kudus. Magana sabita dangane da masallacin Kudus a wajen musulmai. Ina ce musulmai, ina nufin mu Ahlus Sunna. Ina fata an fahimta. Wannan shine karkarewa tare da tambayoyinmu ga 'yan 12, ma'ana 'yan Shi'a kenan, Shi'a Imamiyya, sai kuma karkarewa, ma'ana kammalawa. Almuhim shine wani zai yi tsammanin cewa wannan takarda da muke maganan cewar na abin da ya shafi masallacin Kudus, za mu bayyana ayoyi tare da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu akan falalan masallacin Kudus, wadda wannan ba haka take ba. Abin da kawai za mu ɗauko, kamar yadda muka yi bayanin cewa abubuwan da ke cikin takardar, ita ce menene ko kuma mecece su 'yan Shi'a suke faɗi dangane da masallacin Kudus. Mun sani cewar akwai shekara a cikin shekara guda ɗaya sukan ware rana guda ɗaya wadda suke fitowa muzahara, waɗanda suka sanya mata da suna ranar Kudus. Shin wannan Kudus ɗin da suke faɗa wacce ce ne? Ina fata an fahimta. Wace Kudus ɗin ake magana ne? Shin Kudus ɗin da muka sani wadda take ƙasar Falastin ko kuma ba ita bace? Za mu ji bayanin insha Allahu ta'ala a ciki, wadda kuma wannan abin da suke kura ce da fatar akuya. Almuhim, akwai wani daga cikin babban malamin Shi'a a wannan zamani da muke ciki, wadda ana kiran shi da Murtada, Ja'far Murtada Al'amali, ya rubuta littafai guda biyu: Al-Masjid al-Aqsa ain, Al-Masjid al-Aqsa aina, a ina masallacin Qudus take. Littafinsa na biyu shine As-Sahih fi Siratin Nabiy al-A'zam. Wayannan littafai guda biyu ya bayyana cewar ƙarara a bayyane cewa wannan masallacin da ake magana, masallacin Kudus, ba wadda take ƙasar Falastin ba ce. Wannan masallacin tana sama ta huɗu ne.
Ina fata an fahimta. Wannan ya bayyana haka. Da ya tattaro duk riwayat inda zai tattaro na littattafan malaman Shi'a, sai aka zo aka kaddamar da ita a ƙasar Iran. A lokacin Ahmadinejad shine shugaban ƙasar Iran. Sai aka karrama wannan littafin da karramawa da bashi lamba ta yabo mai girma na wannan shekara, da cewa babu littafin da ya kai shi girma da falala da ɗaukaka a ƙasar Iran. Aka girmama wannan littafin. Alhali abin da ya kamata su yi shine, tunda sun karanta littafin sun gani, abin da ya kamata su yi shine duk wasu shubuhat da ya kawo na riwayoyi waɗanda ba su inganta ba, su masa raddi a kayi, su ce masa ka cire waɗannan riwayoyin, ba su inganta ba. Amma saboda tare suke, su ma dukkan warja ce, sai ya zama na cewar sai suka girmama shi da wannan littafi ɗin, da wannan girmamawa na karrama littafin shi gaba ɗaya, sai suka ba shi lamban yabo a ciki. A cikin wannan littafinsa ya kawo riwayoyi ta da dama waɗanda suke maganan cewar lallai wannan masallacin Kudus inda ake magana yana sama. Yake cewa masallacin Aqsa Kudus wanda aka yi Isra'i zuwa gare shi, ma'ana aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gare shi, wanda Allah ya sanya masa albarka, shine wanda yake sama. Duba littafin shi As-Sahih min Siratin Nabi al-A'zam, littafi na farko, littafi na uku, shafi na 106 da kuma shafi na 124 da shafi na 128 da kuma shafi na 129, bugu na biyar, wadda aka buga ta a shekarar 2006. Sannan kuma ya sake cewa lokacin da Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya shiga Baitul Maqdis, a lokacin wai babu masallacin Qudus. Lokacin Umar bin Khattab, lokacin da ya shiga Baitul Maqdis, wai a lokacin babu masallacin Qudus. Kamar yadda na faɗa, ka koma wannan littafin da na bayyana cewar ya bayyana su a ciki gaba ɗaya. Sannan a cikin littafin shi Al-Masjid Al-Aqsa Ain, ya bayyana cewar lallai abin da yake bayyana a gare mu na cewar na gaskiyar lamari, wannan masallacin da ake magana, Masjid Al-Aqsa, ba shi bane wanda yake ƙasar Falastin, shine wanda yake sama. Ya kawo riwayoyi da dama wadda na bayyana su cikin littafin, kaɗan daga ciki kenan. Sannan kuma in kana buƙatar ƙarin bayani, za ka iya komawa zuwa ga littafin idan ka same shi. Abu na gaba shine matsayin masallacin Aqsa a tafsiran Shi'a. Zan ɗauki aƙalla kamar guda uku daga cikin wayannan tafsiran, ba za mu karanta su duka ba saboda yanayin lokaci. Za mu ɗauki tafsiru Safi, wannan tafsiri na Faidul Kashani, a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa: Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. A cikin wannan ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukakin sarki, shi wannan Faidul Kashani yake cewa abin nufi da wannan masallaci na Aqsa shine wanda yake sama, kamar yadda nassoshi suka zo a kai. Haka ya bayyana a ƙarƙashin wannan faɗin Allah maɗaukakin sarki. Sa'annan kuma idan muka dubi wa'annan riwayoyi da ya kawo a ƙarƙashin wannan ayar, yake cewa Qummi ya ruwaito daga Baqir alaihi salatu wassalam, lallai ya kasance yana zaune a masallacin harami, masallacin Maka kenan. Sai ya kalli sama ya kuma kalli Ka'aba, ya kalli sama ya kalli ina? Ka'aba. Ku duba ku gani, sai ya kalli sama ya kuma kalli mi? Ka'aba. Ku lura da wannan. Sai ya karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: subhanallazi asra bi 'abdihi ila al-masjid, subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa, har zuwa ƙarshen aya. Sai karanta. Da ya karanta sai yake gaya wa ɗalibinsa cewar kaga wannan ayar, abin da ake nufi shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan masallaci zuwa sama. Sai nuna masa sama. Sannan kuma Faidul Kashani sai ƙara ruwaito wani hadithi da ke bayanin cewar an karɓo daga Abi Abdullah, ya ce na tambaye shi dangane da masallatai wanne ne fi falala, sai ya ce masallacin harami da kuma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce masa masallacin Aqsa fa? Sai ya ce ai wannan Aqsa din yana sama, shine wanda aka yi Isra'i tare, aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai na ce gashi ko mutane suna cewa shine Baitul Maqdis. Sai ya ce ai masallacin Kufa ya fi Baitul Maqdis falala. Masallacin Kufa ya fi Baitul Maqdis falala. Alhali kuma hadithai rutu-rutu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun bayyana mana cewar masallacin Kudus shine masallaci na uku cikin masallatai guda uku masu falala a doron duniya gaba ɗaya. Amma su kuma suna maganan cewar babu masallacin Kudus, masallacin Kufa ma ya fi masallacin Kudus falala. Sa'annan a cikin tafsirin Nur na As-Saqalaini yake faɗin cewar, sai sake ruwaito irin wannan riwayat ɗin da muka kawo, yake cewa ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, sai ke cewa an samu waɗansu nasoshi da suka kawo a baya, ma'ana wa'ancan nasoshi da aka kawo na hadithai da suke maganan cewar masallacin Kufa ko kuma babu masallacin Aqsa, ko kuma shine wanda yake sama ba wanda yake ƙasa ba. Ya koro wa'annan riwayoyi gaba ɗaya, sai yake cewa na tambayi Abu Abdullah dangane da masallacin Aqsa, sai ya ce ba wannan masallacin da ke ƙasar Falastin ba ne, wannan masallacin shine wanda yake sama ta huɗu. A taƙaice cikin wa'annan tafsirai guda biyu, na ukunsu shine wadda ɗaya daga cikin malamai na Shi'a Al-Bahrani a cikin littafin shi Al-Burhan fi tafsirin Qur'an ya bayyana wa'ancan nasoshi da muka kawo kamar yadda suka zo a cikin tafsiran Shi'a gaba ɗaya. Haka ma wani daga cikin malaman Shi'a wanda ake kiran shi Addabadaba'i, shi ma a cikin tafsirin shi Al-Mizan ya kawo irin wa'annan nasoshi gaba ɗaya. Don ƙarin bayani kuma tafsirin Al-Burhan fi tafsirin Qur'an na Hashim Al-Bahramani ko kuma Al-Bahrani, mujalladi na 4, shafi na 522, bugu na farko wanda aka buga shi a shekarar 1999. Abin lura dangane da wa'annan hadisai ko kuma wa'annan littattafai na Shi'a shine, idan muka lura da abin da ya gabata, za mu ga cewa dukkan hadisan da suka zo cikin tafsiran Shi'a suna nuni da kuma tafiya akan cewa masallacin da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sama, shine wanda yake shi, ma'ana yana sama ta huɗu, wanda ake kiran shi da Baitul Ma'mur, ma'ana yana da suna mai sunan Baiti ko kuma Masjidil Aqsa. Sannan yana da suna kamar yadda masallacin Aqsa yake da shi. Wannan yasa muke so mai karatu ya fahimta ko kuma mai sauraron mai fahimci cewar akwai wasu abubuwa da suke kawowa na nuni da cewar wannan masallacin da ke masallacin da ke ƙasar Falastin ba shi ba ne, ma'ana shi ne wanda yake sama ta huɗu wanda ake kiran shi da Baitul Ma'mur. Abu na gaba shine a gurgujen wa, a ina masallacin Aqsa yake a cikin marja'in Shi'a? A cikin Biharul Anwar, littafin Majalisi, wannan babban littafi ne wadda Shi'a suke gadara da shi cikin littattafansu, ya kawo hadithi yake cewa an karɓo daga Abi Abdullah ya ce na tambaye shi dangane da masallacin Aksa wanne ne tafi falala ko wacce ce tafi falala, sai ya ce masallacin Harami, sa'annan kuma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na tambaye shi na ce masallacin Aksa fa? Sai ya ce ai wannan Aksa ɗin da ake magana yana sama. Sai na ce masa ai ko mutane suna faɗin cewar a wannan masallacin Aksa ɗin shine wanda yake ƙasar Falastin. Sai ya ce ba shi bane, ba shi bane, masallacin Kufa ya fi wannan masallacin Aksan da ke ƙasar Falastin falala. Ina fata an fahimta. Ka duba cikin Biharul Anwar na Muhammad Baqir Al-Majlisi, ya bugu na wanda aka buga shi a shekara ta 1983, ya yi bayanin wa'annan nasoshi gaba ɗaya. A taƙaice, a cikin littafin Kamilul Azzariyat, Kamil Azzariyat, Ibn al-Qawlawaihi ya ruwaito a cikin littafin sai yake cewa daga Abi Abdullah As-Sadiq, ya ce wani mutum ya zo wajen shi yake cewa ya Amirul Mu'minin, Na niyan tafiya masallacin Aqsa. Sai ce masa, me za ka je kai a masallacin Aqsa? Ya ce zan je ziyara ne. Sai ya ce mishi, abin da ya kamace ka shine ka ajiye kayayyakinka, duk wani guzuri da kai da dabbobinka ka sayar da su, kai zo kai sallah a wannan masallacin. Masallacin ina? Masallacin Kufa. Ka zo kai sallah a wannan masallacin. Idan kai sallah a wannan masallacin, za a baka ladan kamar ka yi aikin hajji ne. Sa'annan kuma idan ka yi sallan nafila a wannan masallacin, za a baka ladan kamar ka yi umura. Za a baka ladan kamar ka yi umura. Wannan garaɓasa ce ke gaya masa, alhali kuma ƙarya ce. Ina fata an fahimta. Ina nufin cewar ba shi Abi Abdullah ɗin ba ne ya ƙarya, a malaman Shi'a ne suka yi ƙarya. Ina fata an fahimta. Malaman Shi'a da suka kawo wa'annan riwayoyin cikin littafansu su ne suka yi ƙarya. Sa'annan kuma a cikin littafin as-sahih wanda Ja'far al-Amiri ya rubuta da kanshi, ina nufin cewa malamin da ke wannan karni na wannan zamanin, ya bayyana cewar yayin da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa sama, sai ga an rubuta a cikin al'arshi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sai kuma ya ga an rubuta cewa lallai mun ba shi kariya da Aliyu, mun ba shi kariya da Aliyu, bayan an Isra'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa sama. Ina fata an fahimta. Kaga wayannan riwayat na Shi'a duka gaba ɗaya suna nufin cewar masallacin Kufa ba masallacin Aqsa ba shi da wata daraja, ba shi da wata falala a cikin wajensu. Wannan yake nuna cewar ko da a yanzu Yahudawa za su iya rusa masallacin Aqsa ko su kama shi ko su wargaza shi, wannan ba abin damuwa ba ce a wajensu. Kenan muzaharat da suke fitowa suke yi a shekariya ce, kawai suna yi ne domin su jawo hankalin mutane zuwa ina? Zuwa gare su. Wannan shine kai mu gaba ta gaba, shine falalan masallacin Kufa akan masallacin Kudus. Duk da cewa mun kawo riwayoyi da suke magana akan cewar masallacin Kufa ya fi masallacin Kudus falala, ga wasu daga cikin wa'annan riwayoyi kamar haka. Yake cewa an ruwaito daga As-Sadiq a cikin littafin shi Al-Kisal, yake cewa kada ku niki gari ko ku yi tafiya zuwa ga wani masallaci sai waɗannan masallatai guda uku. Sai ce masallacin Makka da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma masallacin Kufa. Wannan suke ƙaryata faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuna mana cewa ba a riƙan gari takanas ka tafi zuwa wata masallaci sai masallatai guda na masallatai guda uku. Sai ce mana masallacin haramin Makka da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma masallaci ina? Masallacin Aqsa. Kun ga wannan sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nuna mana cewa duk abin da malamai suke gaya mana dangane da Shi'a ashe gaskiya ce, na cewa suna ƙaryata faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Kulaini cikin littafin shi Al-Kafi ya ruwaito wani hadisi da isnadin shi daga Khalid Al-Qanisi yake cewa naji Aba Abdullah As-Sadiq yana cewa yin sallah a masallacin Kufa yafi kayi a wani wajensa da falala da daraja sallah 1000. Kenan masallacin Kufa da kai sallah a wani masallaci gwanda ka je kai sallah a masallacin Kufa. Idan kai sallah a masallacin Kufa kana da daraja 1000 sama da ka je kai sallah a ina? A wani masallaci daban. Gaba ta gaba yan uwa, Karbala ya fi Ka'aba a masallacin Aqsa. An san mece ce Karbala ko? Ku karanta littafin malaminmu Dr. Mansur, za ku samu ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi Karbala. Kaddara ta riga fata, ko kuma wane ne Husaini ko? Shi'a suna girmama wuraren da ba su da asali a addinin Musulunci, ma'ana waɗanda ba su da tushe cikin Alƙur'ani da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wuraren da suke fifitawa ko suke karramawa shine mi ƙasar Karbala. An karɓo hadisi yake cewa daga Abi Abdullah ya ce idan kai niyyar yin aikin hajji ko baka samu dama ba, Kawai ka taho kabarin Husaini. Kabarin Husaini yana ina? Yana Karbala. Idan kuma kai niyyar yin umra baka samu dama ba, to kawai ka tafi ina? Ka tafi Karbala, kabarin Husaini, za a rubuta maka ladan kamar kai umra ne. Idan kuma aikin hajji ne baka samu dama ba, kawai ka tafi Karbala, za a rubuta maka lada kamar kai aikin hajji ne. A cikin Biharul Anwar kuma ya ce Karbala ba za ta gushe ba har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta mafi falalar ƙasa a doron ƙasa, sa'annan kuma sai ya sanya ta mafi falalar waje a cikin aljanna, sa'annan kuma zai sanya ta waje ne wadda salihan bayi da siddiƙai za su dinga zama a cikinta a gidan aljanna. A wata riwayar kuma ya ce duk wanda ya ziyarci kabarin Husaini ranar Arfa, za a rubuta masa lada 100,000 kamar ya yi hajji tare da jagora, ma'ana tare da jagoransu Alƙa'im, da lada 100,000 kamar ya yi umra ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah zai ambace shi a wajensa da as-siddiq, mala'iku kuma za su dinga cewa wane siddiqi ne, Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake shi a saman al'arshi. Ka duba cikin littafin Wasa'ilul Shi'a ya ambaci wannan riwaya ɗin. Wannan kaɗan ne daga cikin riwayoyin Shi'a da suke nuna cewar lallai ƙasar Karbala ta fi masallacin Kudus daraja da kuma falala a cikinsa. Sai kuma maganar mujallar Almunir da suke cewa ku kwato Karbala kafin Kudus. Wannan mujalla ta Almunir ana buga ta ne a ƙasar Kuwait. Jagoran wannan mujallar shine Yasir Habib. Idan kuna bibiyan YouTube za ku ringa ganin muhadarat na shi Yasir Habib da irin katobara da abubuwa da yake yi na zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai hatta zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yi. Wannan mutumin shine jagoran wannan mujalla ta Almunir a ƙasar Kuwait. Ana buga wannan jaridar duk ƙarshen wata. Sai aka zo wani lokaci da ya wani rubutu ko kuma ya ƙaddamar da wata muhadara, ya zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan take ƙasar Kuwait sai ta rufe wannan mujalla ɗin saboda wannan abin da shi Yasir Habib ɗin yayi. A cikin muhadaran da shi wannan Yasir Habib ɗin yayi, ko kuma a cikin mujallar tasun, sun rubuta cewar ku kwato Kudus kafin mi? Ku kwato Karbala kafin masallacin Kudus. Qabla al-Qudus harriru Karbala. Kafin Kudus ku kwato mi? Ku kwato ƙasar Karbala. Ku duba website ɗinsu www.14masom.com/member. Amma wannan website ɗin yanzu baya amfani saboda ƙasar Kuwait ta sa mata takunkumi kuma ta sa an rufe wannan shafin gaba ɗaya, baya aiki. A cikin wata muhadara da shi wannan Yasir Habib ɗin ya gabatar a ƙasar London, yake cewa ƙubbar Samira ya fi masallaci, wana ya fi muhimmanci akan kwato Kudus. Yasir Habib ya gabatar da wannan muhadara ne. Idan ka duba website www.dsunna.net za ku samu maganganun da shi Yasir Habib ya yi da kuma hotunar maganganunsa da kuma hotunan su wannan ƙubbar Samira ɗin da aka rusa ta a ƙasar Iraki. Yake cewar lallai ƙubbar Samira ya fi dukkan masallatai daraja da falala a wajensu. Sai ce hatta ƙasar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka busne shi a cikinsa, wannan ƙubbar ta Samira ɗin ya fi wannan ƙasar daraja da muhimmanci a wajensu. Allah shirye shi in mai shirwa ne, kuma ba mai shirwa ba ne Allah ya halakar da shi. Wannan ita ce addu'a da ya kamata ahlus sunna su dinga yi. Ina fata an fahimta. Magana sabita dangane da inda masallacin Qudus yake a wajen musulmai. Zan kawo wannan bayanin ne domin warware duk wata shubuha don mutane su fahimci gaskiyar lamarin gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani Ya bayyana mana ƙarara ko a kaikaice dangane da masallacin Qudus. Aya ta farko da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. A wani waje kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: Wa li Sulaiman ar-riha عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. أو وجه الله سبحانه وتعالى كتوى: وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. أن وجه الله سبحانه وتعالى وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. أن وجه الله يكي يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. وإنن آيوين سنة مغانا ne dangane da ina masallacin Qudus, ƙasar Falastin. Ina fata an fahimta. Sa'annan masallacin Aqsa shine masallaci na biyu wanda aka fara yin shi a doron ƙasa bayan masallacin Haram na Makka. Ina fata an fahimta. To ba hadisin Abi Dharr radiyallahu anhu yake cewa, nace ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani masallaci ne aka fara yin sa a doron ƙasa? Sai ce masallacin Qudus. Sai na ce masa sai wanne? Sai ce masallacin Aqsa. Sai na ce tsakanin sufa shekara nawa ne? Sai ce shekara 40. Riwayar Imam Bukhari. Sa'annan masallacin Aqsa shine farkon alƙiblan musulmai. Duba hadisin Barra bin Azib radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yayi sallah yana kallon Baitul Maqdis na tsawon wata 16 ko wata 17. Ya kasance yana son ya juya kallonsa zuwa kallon Ka'aba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya da take umurtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fuskanci zuwa ina masallacin Ka'aba. Riwayar Imam al-Bukhari. Masallacin Aqsa nan ne aka yi tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga masallaci na farko a doron ƙasa zuwa masallaci na biyu a doron ƙasa. Duba hadithin Anas bin Malik, riwayar Imam al-Bukhari. Masallacin Aqsa shine masallacin da annabawa suka haɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu sallah yayin da aka yi Isra'i da shi zuwa masallacin Aqsa da ke ƙasar Falastin. Wannan riwaya ce ta Imam Muslim. Ina fata an fahimta. Masallacin Aqsa shine wajen da za a tayar da bayi, kamar yadda wasu riwayoyi suka ambaci haka. Imam Albani rahimahullahu ta'ala ya inganta wannan hadithin cikin takhriji da ya a cikin wani littafi na Fada'ilush Sham. Da wannan za mu takaita da wannan batu na abin da ya shafi masallacin Aqsa, falalarsa da muhimmancinsa a wajen musulmai Ahlus sunna. Sauran kuma ya rage ga masu sauraro sai su je su ƙara bincike a kare. Karkarewa tare da tambayoyinmu ga 'yan Shi'a. Na farko tambayar da za mu fara ita ce, ta ya za a ce masallacin Aqsa yana sama, alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa za a buɗe wannan masallaci, ma'ana za a yi fatahin shi, alhali kuma yake cewa madalla da shi wannan masallacin. To me yasa kuma za ku ce yana sama? Kenan fatahin da za a yi sama za a tafi ko kuma a ƙasa? Wannan muna buƙatar su ba mu wa'annan amsoshi ɗin. Tambayar mu ta biyu ita ce, ta ya za a ce yana sama alhali Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci wannan masallaci ne, ya albarkace shi? Kenan sama gaba ɗayanta ba ta da albarka kenan? Muna buƙatan amsar wannan tambaya ɗin. Tambaya ta uku, ta ya za a ce yana sama alhali nassin hadithan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun nuna mana cewa wannan masallaci shine masallaci na biyu a doron ƙasa? Ta za a ce yana sama? Muna buƙatar wannan amsa ɗin. Tambaya ta huɗu ita ce, ta ya za a ce yana sama alhali hadisi yana cewa la tashuddu rihala? Kenan kuna so ku ce Ba gaskiya ba ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? In kun ce eh, kenan kun karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma kun ce a'a, to muna bukatan ƙarin bayani. Kammalawa, babu shakka haɗuwar da al'ummar musulmai suka yi dangane da masallacin Aksa da inda yake da falalarsa, babu wani wanda zai zo a zamanin yanzu da kuma zamanin da da ya shige da kuma wanda zai zo nan gaba ya zo ya ce ai wannan masallacin ba shi ba ne, shi ne a sama. Babu wani wanda zai zo ya gaya mana wannan batu a yanzu, domin wannan masallacin Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace shi cikin ayoyin Alkur'ani, haka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi cikin nassin hadithan shi gaba ɗaya. 'Yan Shi'a ba sa duba wannan masallaci, ba sa duba wannan masallaci da girmama shi kamar yadda musulmai Ahlus sunna suke yi. A taƙaice, a dunkule, dangane da abin da muka ambata na wannan takarda ɗin, 'yan Shi'a suna ganin lallai wannan masallacin Aksa ba shi ba ne. Masallacin da ake nufi shine wanda yake Baitul Ma'mur, wanda yake sama ta huɗu, nan aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma suna ganin wannan masallacin Aksa da ke Falastin ba a ƙirga shi daga cikin masallatai guda uku wanda ake yin tafiya ta musamman zuwa gare shi. Sa'annan kuma kawai abin da suke yi na cewa za su kwato Kudus, ba nufinsu wannan masallacin ba ne kawai, kura ce kawai da fatar akuya. Wannan masallacin Kufa ya fi masallacin Aksa falala da daraja da kima a wajen Ahlus sunna. Sauran da ya kamata a tsamo su kuma na bar 'yan uwa masu sauraro a wajen Shi'a da kuma 'yan uwa masu sauraro na cewar su samo abin da ke cikin wannan takarda da muka gabatar a yanzu, na me ya kunsa ko me yake bukatan ya isa zuwa gare shi. A nan za mu takaita, 'yan uwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, jazakallahu khairan Malam Albanin Misau akan wannan bayani kuma bayyananne. Domin bayani ya fito karara kuma daki-daki, kuma bayani kuma sako ya isa. Allah ya saka ma da alkhairi, kuma Allah ya kara ma basira, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Malam ya gabatar mana da bayanai game da Masjidul Qudus, cewa ina ne ma bigiran masallacin Qudus din yake. Da ka gurin shi a su wannan masallaci na Qudus ba shi ba ne Masjidul Qudus a gurin su. Masjidul Qudus yana sama. Sannan kuma suna da masallatai nasu wanda suke ganin cewa duk ma sun fi Masjidul Qudus. Da ka Masjidul Qudus bai da wata kima a gurin su. Suna da Karbala, cewa kwato Karbala shi yafi muhimmanci akan kwato Qudus. Suna da cewa masjidin Kufa ya mafi darajarsa, ta ɗara ta darajar, ta ɗara ta masallacin Makka da sauran ire-irensu da abubuwan da suka dinga faɗa. Wannan malam dai ya kawo mana su. Haka ne yake gaya mana wanda ke cewa wani guri nan a Samarra, ga matsayin Samarra, har matsayin gurin da take darajarsa ya mafi inda aka binne manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan abin yana nuna mana abin da aka gabatar mana jiya. A cikin kalmomin da aka gabatar jiya da safe, akwai wanda ya mana bayani cewa asalin Shi'a dama sun kirkire shi ne ba don komai ba sai domin su kau da akalar al'umma daga musulunci zuwa ga nasu addinin da suka kirkira, sanya masa musulunci. Da kamar yadda muka gani, kaga abin da suke kawowa, masallacin da muke da aka zo mana da shi akan musulunci sun kau da shi, sun ce sai sun mai gurbin sa na Kufa. Duk wasu masallatai masu daraja ba su da daraja a gunsu, wanda suka fi daraja su ne waɗanda su suka kirkira a Kufa ko a Samarra ko a Karbala da sauransu. Haka nan abubuwa da dama na addini, akwai wanda ke cewa su da ahalus sunna ai ba ɗaya suke ba, saboda su ba su yi imani da Allahn da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake manzansa, annabin da Abubakar da Umar, ko annabin da Abubakar shine kalifansa, kuma Ƙur'anin da aka saukarwa da annabin da Abubakar shine kalifansa, ba su yi imani da wannan Ƙur'anin ba. Wato dai kuma ka lura kusan duk abin da ke kai kawo fa abu guda ɗaya ne. Wannan shi an cin nan ƙirƙiransa aka yi, da aka ƙirƙire shi kuma aka haɗa da maƙiya addini waɗanda suka san hanya da za a bi a ɗorar da abu. Da aka sai suka yi nazari, makasudi dai a rusa addinin musulunci, a karkatar da akalansa, duk wani abu da ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam a musanya shi da al'adu da ɗabi'u na majusawan Farisawa. To da wannan ita ce makasudi. Ya za su yi? Sai suka ƙirƙiri aƙidodi. Daga ciki akwai aƙidar ba da, akwai aƙidar mahadiyya, akwai aƙidar ƙauna ga Ahlul Baiti na ƙarya.
Duk kirkiran waɗannan aka yi akan cewa su ne aƙidu, ta hanyar su za a ba a rusa addini. Sannan sai suka kirkiri masadir, domin suka tsaya ga masadirin addini to ba su da madogara. Idan suka ce mahadiya, ce ina mahadiya, babu alkur'ani, babu hadisi, babu kaulin sahabbai, da sun rushe. Idan suka ce bada, idan suka ce raj'a, idan suka ce kaza, ina dalili? Alkur'ani, hadisi, kaulin sahabbai babu, da sun rushe. To da daga nan sai suka sama ma kansu masdari daban. Kuma idan suka ce ga masdarin, saboda hazaƙarsu, idan suka ce ga littafin da suke amfani da shi, ba ruwansu da alkur'ani, ba ruwansu da hadisi, kaga shikenan ba ne damu da su. Dama mu abin da ya dame mu, inda kun ce kuna musulunci, kuna da alkur'ani da hadisi, to nan ne za mu ga cewa ya zama muku. Amma dama kun ce ba ku addini, addinin ku daban, littafin ku daban, kun ga shikenan an huta. To amma sai suka shiga cikin littattafan, sai suka ce hadisin, za su ce hadisin ne, su kirkiri ƙarya su ce manzon Allah ne ya ce. Za ka ce da cikin sauƙi za a gano wannan. Sai suka ce a sai su ce to ai su suna da mutanensu wanda ko ba a san su ba, ko an san su maƙaryata, su a gare su su ne na ƙwarai. To da haka an ce hadisin ku ba na ƙwarai, za su ce a gare ku ne ba na ƙwarai ba, mu a gare mu na ƙwarai ne. Kaga sun samu dogara nan. Idan muka zame dalilin, sai su ce ijma'i. Ina aka samu ijma'i? Sai su ce ai muna da malaman mu daban da suka sha bamban da naku, da haka namu malaman sun yi ijma'i, ko da naku ba su yi ba shikenan. To ne ta ce hanyo wannan da suka kirkiran ma kansu masalin, sai suka ɗau wasila. Wannan wasila ita ce hanyar da za su bi su tabbatar da wannan. Sun ɗauki hanyoyi da dama, daga ciki shine za su dinga istiglalin furas, neman dama. Daga cikin damar da suke samu shine za su samu mutane jahilai sai shige musu. Za su samu masallaci na gama gari sai su shige da cewa su ma dai umuman musulmai ne, kuma masallaci ne na musulmai, ta haka za su shige. Shi yasa sai ga suna yawan mamayan masallatai, kamar da muka ji jiya a kalmar da Malam Umar Zari ya gabatar mana, da yadda suke mamayar masallatai yana daga cikin istiglalul furas. Haka nan daga cikin istiglalul furas abin da Malam Idris ya kawo mana yanzu, cewa sun yi amfani da dama da matsala da aka samu na dasa sarkin musulmi Sultan Muhammad Ibrahim Dasuki. Ya dace lokacin mutanen gari ba sa san shi, suna kiyayya da shi, sai su ma sai suka shige cikin mutanen gari da sunan kiyayya da Sultan Dasuki. Da haka daga nan suka yi ta haɓaka abubuwansu saboda sun samu wata dama da za su shiga su yaɗa addininsu. Wannan daga cikin wasila. Haka nan daga cikin wasila da suke amfani da ita ce barazana. Suna barazana da cewa ba sa tsoron kowa, su hukumar ma bata isa ba a gare su, ballantana kai talaka. Wannan barazana ta sa, kamar da muka ji Malam Idris ya kawo cewa an yi gwamnati da gwamnati, shi gwamna fa a jiha gaba ɗaya ya ce ai yan shi'a ba sa kamuwa, ai shugaban su bai yiwa ya kamu, ai ba a iya hana su abin da suka yi nufi, sai dai a yi lallaba su a zauna lafiya. Kaga duk me ya ja wannan barazana. Da haka idan suka nuna maka to ga hukuma ma sun mata barazana ta ɗauka, to kai kuma a sai ga shi'a suna tara layi, suna da makamai, suna fita suna mutane barazana, an ɗauka cewa eh lalle ba mai iya musu. Mun ji cewa da suka mamaye anguwa guda, suka mata shingi, suka sa ba mai shiga sai wanda suka ga dama. Gidanka ba za ka shiga ba sai an caje ka ka shiga anguwar da gidanka yake. Sannan a gidanka an ɗau lokaci za a zo a shiga gidan a ce an zo a yi bincike, ana tuhumar cewa kuna tare da makamai, za ku kona gidan mala. Kaga duk mai ja wannan? Saboda sun wa mutane barazana, kuma an ɗauka cewa eh lalle ɗin sun zama gagara ba ba a iya musu komai sai abin da suka dama za su. To kaga wannan abin yana daga cikin matsala da ta auku. Wannan abu da aka karya wannan barazana a nan gari, shi yasa ga an zauna lafiya. Da aka karya aka ce to tunda haka ne, to ma daidai muke da ku, za mu dumfare ku. To da aka fa dumfare su aka yi fito na fito, a nan ne ƙaryar ta bayyana. To kaga shi dama duk wannan barazana ƙarya ce. Ta'addanci ba wanda bai iya shi ba, amma ana bari ne saboda a zauna lafiya. To amma idan ga mutum cewa ba zaman lafiya yake nema ba, ta'addancin yake nema, to ka kai ko kare kanka shine kai ma ka zama dan ta'adda a kansa iri shi. To idan ka haka sai ku zauna lafiya. To da haka wannan barazana gaskiya ta yi tasiri sosai game da yaduwar shi'a da ɗauka cewa shi'a sun zama gagara ba ɗau. Sannan kuma abin da ke ƙara musu wannan barazana, wanda yana daga cikin babban wasila, shine ɗaurin gindi. Saboda wani abu dama an shiryo shi ne da hannun Yahudawa da Nasara da suwaye aka ƙuƙƙulla domin wannan shi'anci ya zame musu garkuwa. Maimakon su fito suna yaƙi da musulunci, a'a, sai su koma baya su haɗa ku da 'yan shi'a. 'Yan shi'a sun fi tsananin ƙiyayyar adawa da ku a kansu. To da haka me zai sa su wahalar da kansu? Su tura muku 'yan shi'a ku ta fama da su, su ta taimaka wa 'yan shi'a, su ta ɗaga su, su ne masu addini, su ne masu gaskiya, su ne masu haƙƙi, a ko'ina a ɗaure musu gindi. Da haka haka aka yi ta tafiya. To da haka shi yasa duk inda aka shiga za ga cewa 'yan shi'a suna da ɗaurin gindi.
A nan bayan an yi waccan waƙiya, an fatattaki 'yan Shi'a, ga ta'addancin da suka yi, gashi sai gashi waccan gwamnati da ta gabata ta Jonathan, sai gashi a lokacin aka ba su wata dama cewa su taho su zo su yi gangaminsu a garin Sokoto, su gaggato kowaye, kuma za a mara musu baya a ga uban da ya isa ya hana musu wannan gangami. Haka suka taso, suka yayyada, suka dinga tasowa daga ko'ina suna tururuwa zuwa wannan gari domin su yi wannan gangami, kuma tare da ɗaurin gindi, ga jami'an tsaro, ga waye, duk an ba su. Saboda me? Saboda wannan ɗaurin gindi da suke da shi, gwamnati ba ta iya taɓa su. Da haka wannan na daga ciki. Da haka aka zo haka nan abubuwa ire-iren waɗannan abubuwa suna nan da dama, kamar da Malam Umar jiya kawo mana cewa a Kano sun kasance suna hawa mashin. In an hawa mashin an hana goyo akan mashin, amma ɗan Shi'a ne sai ya goyo akan mashin ya zo ya wuce lafiya lau. Kaga mai jawo haka? Ɗaurin gindi. To da haka wannan ɗaurin gindi da suke da shi ya nuna maka cewa dama makasudi ana so ne a tabbatar da wannan aƙida, domin ita ce kawai ake ga hanya da za a bi a yaƙi musulmai da musulunci da ita. To da kaga muku dole mu shiga taitayin mu, dole mu gyara, mu san yadda za mu yi mu dumfaru wannan, mu san yadda za mu magance ta. Shi yasa in suka samu rashin galihu, suka samu wanda ba sa tare da su a irin haka, to kaga ƙarya suna karewa. Sun ɗauka irin da ne za su yadda suka ga dama, sai abubuwa suka sauya. Kamar yadda za mu zo mu ji, ba sai na shiga wannan bayani ba, shine muhadarar mu ta gaba. Yanzu a gurguje za mu tafi kasidan mu ta ƙarshe a wannan zama, ita ce wacce za ta taɓo mana waƙiya. Za mu koma can tushenta, ko da yake Zariya ba sa so a ce tushenta nan ne, amma dai nan ne mu dai a gurin mai nan ne tushe, tushenta inda aka kyankyashe ta ita shi a nan ne garin Zaria. Da za mu koma mu ji waƙi'ar Zaria wacce ta auku bayan nan, za mu ji ta kuma daga bakin Malam Musa Yusuf, wanda aka fi sani da Asadus Sunna. Malam Musa Yusuf Asadus Sunna ya kasance shugaba ne na makarantar mu'assasa, shugaba ne na mu'assasa ta Ahlul Baiti was Sahaba ɓangaren ga Kaduna. Da haka wannan mu'assasa da ke shirya wannan abu shine shugabanta na ɓangaren Kaduna. Sannan kuma har ila yau yana da akwai majalisinsa na malamai wanda ake gabatarwa a gidan DITV da Alheri Radio Kaduna. To da haka Malam Asadus Sunna dai sananne ne, duk wanda ke yake bin kafafen watsa labaru namu na sunna yana ganin Asadus Sunna da irin gudunmawa da yake bayarwa, kuma yana daidai mai munasib jiddan ga gabatar mana da wannan bayani. Da haka ina gayyatar Malam Musa Yusuf Asadus Sunna ya zo ya gabatar mana da abin da ya mana guzuri da shi.
Abin da aka ce za a yi magana a kan shi, wato tattaki da kuma wato waƙi'ar da ta faru a Zaria. Farkon abin da nake so in ɗan mayar da 'yan uwa a baya a kan shi, ɗaya daga cikin malamanmu da ya gama yanzu, Malam Idris, ya yi bayani. Idan kuka lura a cikin aƙidun Shi'a da ya kawo, ku koma aƙida ta shida, sai kawo maganar aƙidar imamanci. Duk wani abu da za ka yi don ruguje Shi'a ta fuskar dalili, wannan imamancin idan baka san yadda za ka yi ka ruguje shi ba, to har yanzu da sauranka. Idan ko ka ruguje shi, to ka riga ka ruguje ma Shi'a komai a duniyar karatu da dalili. Shi'a ba ta da wani abu da ta dogara da shi wajen ginuwar ginshikin addinin ta kamar wannan imamancin. Duk wani abu da ka sani a addinin Shi'a, to yana ƙasa da wannan imamancin ne. Da yawa za su ji ana faɗar cewa suna da limamai guda 12. Wani bai san wa'innan limaman ba. Na farko, wannan aƙida ita suke ce mata aƙidar imama ko alwulaya. Wayannan imaman guda 12, kamar yadda ɗan uwa Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemu, Allah ya saka masa da alheri, ya faɗa cewa Ibnu Taimiyya ya yi tarjama su 11. Domin da yawa wani lokaci idan za kana karatu, idan ka ce ɗaya daga cikin limaman Shi'a ya ce kaza, wani bai san shi ba, sai ka ji ya kundumo zagi. Shi kuma ba shi da laifi. Kamar mu'amalar Annabi Isa ne da mutanen shi. Kaga da abin da mutanen shi suke faɗa a kan shi, ka san Annabi Isa ya barranta da waɗannan abubuwan. Abu na farko, mutum na farko da suke nufi da waɗannan imaman shine Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda. Ana ce masa ainihin wato Al-Murtada, ana ce masa Amirul Mu'minin, wannan shine laƙabinsa.
Ali bin Abi Talib an haife shi hijira wato kafin shekara 22, ya rasu hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na da shekara 40. Mutum na biyu shine Alhassan bin Ali, ana ce masa Azzaki, sannan ana ce masa Almushtaba. An haifi Al'imamu Hassan a shekara hijira na da shekara 2, ya rasu hijira na da shekara 50. Mutum na uku shine Al-Husaini bin Ali, suna ce masa Shahidu Shuhada. An haifi Al'imamu Husaini hijira na da shekara 3, ya rasu a shekara ta 61. Kuma idan ka karanta tarihin musulunci, duk bannar da Shi'a suka yi wa addini, in dai a gidan tarihi ne, to daga rasuwar Annabi ne zuwa kashe Al'imamu Husaini ne, in dai ka binciki da abin da ya faru. Sannan mutum na huɗu shine Ali bin Husaini, shine Zainul Abidina, suna ce masa As-Sajjad. An haifi Ali Zainul Abidina hijira na da shekara 38, ya rasu hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shi hijira shekara 95. Mutum na biyar shine Muhammad bin Ali, ana ce masa Al-Baqir, ana ce masa Abu Jafar. An haife shi hijira na da shekara 57, ya rasu hijira na da shekara 114. Mutum na shida shine Jafar bin Muhammad, wanda ake ce masa As-Sadiq, shine Jafaru Sadiq, Abu Abdullahi. Wani abu da zai baka mamaki, idan ka karanta littattafan tarihi, sai ka ga limami na shida a shi'anci, yadda yake jikan Sayyidi Ali ta ɓangaren uba, haka yake jikan Sayyidina Abubakar ta ɓangaren uwa. Shi yasa yana gyara takobinsa wata rana wani mutum ya tambaye shi, ya ce masa, ya halaccin mutum ya ma takobin shi kwalliya? Sai ya ce ya halatta, ai faqad hala Abubakar ne Siddiqu saifahu. Abubakar Siddiqu da kanshi ma aina ma takobinsa kwalliya. Wani mutum ya kalli al-Imam Jafar Sadiq ya ce, a taqulu as-Siddiq bi nafsika? Kai da kanka kana kiran Abubakar ka ce masa Siddiqu? Fa wasa ba wasa batan, sai ya jabara, sai ya kalli alƙibla, sai ya ce, fa man lam yaqul lahu siddiqun, duk wanda bai kira Abubakar ya ce masa as-siddiqu ba, ya ce fala sadaqa Allahu lahu qalan fid dunya wal akhirah. Ya ce kada Allah ya gazgata maganan shi duniya da lahira. To za ka yi mamaki, ta yaya za a yi jikan mutum kuma ya zo ya koyawa wato mabiyan shi su zagan masa kaka? Wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. An haifi Al'imamu Jafaru Sadiq hijira na da shekara 83, ya rasu hijira shekara 148. Sannan mutum na takwas shine Musa bin Jafar, wanda ake ce masa Alkadim, ana ce masa Abul Hasan, ana ce masa Abul Hasan al-Awwal, ana ce masa Abul Hasan al-Madi, ana ce masa Abu Ibrahim. Ya rasu, an haife shi hijira 100 da shekara 128, ya rasu 183. Sannan mutum na takwas Ali bin Musa, ana ce masa Arrida, ana ce masa Abul Hasan Sani. An haife shi hijira na da shekara 148, ya rasu hijira shekara 203. Sannan mutum na tara shine Muhammad bin Ali, ana ce masa Aljawad, ana ce masa Abu Jafaru Sani. An haife shi hijira na da shekara 195, ya rasu hijira shekara 220. Na goma shine Ali bin Muhammad, ana ce masa Alhadi, ana ce masa Al'askari. An haife shi hijira na da shekara 212, ya rasu hijira na da shekara 254. Na sha ɗayansu shine Ali Alhassan bin Ali, wanda ake ce masa Al'askari. Za ku ji suna cewa Hassanul Askari, wanda ake masa alkunya ko laƙabi ana ce masa Abu Abdullahi. An haife shi hijira na da shekara 232, ya rasu hijira na da shekara 260. Na 12 shine Muhammad bin Hussein bin Hassan kai, Al-Mahadi, Al-Hujja, Al-Qa'im, Al-Ga'ib, Al-Muntadar. Wannan mahadin, hatta gurin mahadi, kamar yadda da yawa muka sani, akwai bambanci tsakanin mahadin Shi'a da Sunna. To wannan mahadin wanda suka faɗa ɗan Hassanul Askari shine suka ce an biyo shi za a kashe shi, ya ji ya shiga wani ramin bera a Iraki, ya ce ba zai fito ba sai kowa ya zama ɗan iska sannan zai fito. Shi yasa daga cikin aƙidun Shi'a dole a yaɗa ɓanna don mahadi ya fito. Wannan shine. Wasu shi'o'in ma da dama mahadinsu ya bayyana tintini.
Abin da yasa na kawo wa'annan mutanen da hijirar da aka haife su da lokacin da suka rasu, idan ka ji ana Shi'a mai limamai guda 12, to wa'annan su ne limaman. Sannan aƙidar da wa'annan mutanen suka gina akan wa'annan ita ce ta al'imama. Al'imaman nan ita suke kira alwilaya. Inda da lokaci akwai dalilai guda 11 tsakanin ayoyi da hadisai, duk abin da ɗan Shi'a zai kawo maka na tabbatar da aƙidar ba zai fita daga nan ba. Dalilai na hankali guda biyu, idan ka san su, yana fara magana ka san ina zai sauka, kuma ka san meye amsar da za ka bashi kafin ya ainihin wato fara magana. Na farko, matsayin imamanci da wa'annan limaman a gurin 'yan Shi'a. Musulmi, saboda kada a samu saɓani a babin aƙida, aka turo mala'ika Jibrilu ya zo a sura ta mutum, aka karantar da al'umman musulmi tsakanin shika-shikan musulunci da rukunan imani, wayancan guda biyar, wayannan guda shida. To in ka san shi'anci dama da kyau, duk abin da ka sani a musulunci to saɓaninsa shine Shi'a. Yayin da shika-shikan musulunci guda shida ko a rukunan imani guda shida, shika-shikan musulunci guda biyar, Shi'a kuma nasu shika-shikan musuluncin guda shida, rukunan imani guda biyar. Haka akasin yake. Akwai al'imama, al'adalu, at-tauhidu, annubuwa, sai al-mi'ad. Wayannan su ne rukunan imanin. Sannan shika-shikan musuluncin sun ce an gina musulunci akan abubuwa guda biyar a wata ruwayan a cikin Usulul Kafi, a wata ruwayan guda shida. Kai shika-shikan musuluncin ka shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai sallah, zakka, azumi, aikin hajji. Su kuma nasu banda kalmar shahada akwai ƙari na alwilaya, shugabancin nan. Don haka ko ka yadda da wa'ancan biyar ɗin, idan baka yadda da cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya koma zuwa ga Allah, wa'annan mutanen guda 12 su annabi ya naɗa shugabanci ba, to har yanzu kai ba musulmi ba ne a gurinsu. Wannan shine kallon da Shi'a suke ma duk wani mutum a duniya. Don haka idan ɗan Shi'a ya ce maka ahli sunna, to ma'anarta na da faɗi a gurin shi. Ma'anarta shine duk wani mutum da ya yadda Abubakar ko Umar ko Usman mutanen kirki ne, to ɗan Shi'a ne a gurin ahli sunna ne a gurinsu. Wannan shine kallon da suke ainihin wato yi masa. Allah ka ji kan Shekul Islam Ibn Taymiyyah da ya ce ba yadda za a yi mutum hankalinsa lafiya lau ya shiga shi'anci. Ba za ka yi shi'anci ba wallahi sai hankalin ya samu matsala. Shi yasa ya ce indal aqal, wajen hankali sun fi kowa wuta, wajen naƙal kuma ciranto magana wani sun fi kowa ƙarya a duniya. Wannan misalai zai tabbatar da haka, hatta abin da ya faru na waƙi'a a wannan ainihin wato zamanin. Na haka ‘yan uwa sai su yi haƙuri, akwai ruwayoyi da na kawo wanda suke da alaƙa da wannan a cikin littattafansu, idan an samu littafin za a iya gani. A ƙarƙashin wannan da suka kawo hadisi daga Zurara daga Abi Jafar ya ce buniyal Islam ala khamsin, ala khamsati ashiya, ala salati waz zakati was sawmi wal hajji wal wilaya. Qala Zurara, sai Zurara ya tambaye shi ya ce wa ayyu shay'in min zalika a'zamu, a cikin wa'annan da sallah da zakka da azumi da aikin hajji wanne ne yafi kowanne girma a ciki? Fa qala, sai ya ce al wilayatu afdalu. Yadda da shugabancin wa'annan mutanen a addinin Shi'a yafi sallah da zakka da azumi da aikin hajji. Li'annahunna miftahuhunna, li'annaha miftahuhunna, domin ita ce mabudin wa'annan guda biyar. Kenan in kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai aikin hajji, in baka yadda da wannan shugabancin ba a Shi'a, ba yadda za a yi dan Shi'a yadda ya karɓe ka a matsayin musulmi. Dan rukuni ne a cikin rukunan imani, sannan shika-shikai ne daga cikin shika-shikan wa musulunci. Shi kuma rukuni dama duk sanda aka ci wannan abu rukuni ne, to idan ba shi ɗaya ya faɗi to duka sun faɗi. Kamar rukunan imani guda shida, ai imani da Allah shine na farko, mala'iku, manzanni, annaba, imani da ranar ƙarshe, ƙaddara mai kyau da mara kyau. Yayin da ka ce baka yadda da ɗaya ba, ƙin yadda da ɗayan ya sa bai shigo da kai musulunci ba, har yanzu kai ba musulmi ba ne. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To a ƙarƙashin wannan ne sai 'yan Shi'a suka kafarta duk wani mutum a duniya wanda bai yi imani da cewa wa'annan mutanen guda 12 ba su Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora a matsayin su za su yi shugabanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Ahlus sunna ya zamanto wannan ba ita bace aqidar su, mu mun yadda cewa Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora, kamar yadda malamai sun yi saɓani ko dai dare ko in dare ya shugabanci al'umma bayan ta, shine Sayyidina Abubakar, sannan sai Umar, sannan sai Usman, sannan sai Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda. Su kuma sun ce sai dai a ruguje nasu, nasu bai yi ba, kuma azzalumai ne, kwata suka yi, don haka 'yan wuta ne, wanda ma ya yarda da shugabancin su shi ma ɗan wuta ne. To sai suka samar da abin da ake ce masa nawasib. Nawasib a aƙidar Shi'a, idan suka faɗa, kowa ya san wata rigima ce ta faru a baya akan matsalar shugabanci. Aka samu Khawarij, aka samu nawasib, aka samu Shi'a. Ibn Taymiyya da ya zo a cikin Aqidatul Wasitiyya ya faɗi cewa su ahli sunna sun barranta da ɗariƙar Rawafid wanda suke dagin sahabban Annabi, sannan babu ruwansu da nawasib wanda suke kafa gaba akan mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma wannan ita ce aƙida ingantacciya wacce ke tsayawa tsakiya, ba tsakanin wa'ancan da wa'annan ba. To amma idan ɗan Shi'a ya ce maka nawasib, to yana nufin duk wani ahli sunna da ka sani a duniya, a mahangar shi, a yadda yake kallon ka, yana kallon ka ne a matsayin kawai kai maƙiyin ahlul baiti ne. Wannan malamin Allama Ashi'i Muhsin al-Muallim a littafin shi An-Nasb wan Nawasib ya kawo a babi na 5 a fasali na 3 shafi na 259, ya kawo unwan wato an-nawasib fil ibad, nawasib a cikin bayi. Abinda zai baka mamaki, da ya tashi ya faɗi sama da mutum 200 a matsayin nawasib. Mutum na farko da ya faɗa a cikinsa ya ce Umar ɗan Khattab shine babban nasibi, sannan Abubakar na ciki, Usman na ciki, wato Nana Aisha na ciki, Anas dan Maliku na ciki, Hassan bin Sabit na ciki, Zubair bin al-Awwam na ciki, Sa'id bin al-Musayyib, Sa'ad bin Abi Waqas, Talha, Abdullahi, al-Imam al-Auza'i, al-Imam Maliku, Abu Musa al-Ash'ari, Urwatu bin Zubair, Ibn Hazm, Ibn Taymiyyah, al-Imam az-Zahabi, al-Imam al-Bukhari, az-Zuhri, Abubakar al-Balqani, Sheikh Hamid al-Faqih, Ra'is Ansar as-Sunnati al-Muhammadiyya fi Misra, sannan akwai Muhibbuddin al-Khatib da makamantansu, har su Imam al-Alusi, duk sai da ya kawo a matsayin wa'annan nasibawa ne, makiya mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan aƙidar tasu ta farko da suka kafa ita ta janyo musu aka samu abin da ake ce masa, wato ita ta janyo musu abin da ake ce masa ainihin wato a wannan wato halatta jinin ahlus sunna, halatta jinin ahlus sunna. Daga halatta jinin ahlus sunna kuma sai halatta dukiyar ahlus sunna. Kamar yadda malamai suka yi bayani, aƙidun Shi'a da Yahudu suna da kamanceceniya, lura da akari da wanda ya fara kafa aƙidar shine Abdullahi bin Saba'i, ko kuma wato wannan mutumin shine ainihin wato Abdullahi bin Saba'i. Wannan malamin nasu Muhammad bin Ali bin Babawi al-Qummi, wanda suke masa laƙabi da As-Saduq, wanda suke ce masa Ra'isul Muhaddisi ne, ya kawo a littafin Ilal Shara'i, ya kawo wato daga Dawud bin Farqad qala, yace: qultu li Abi Abdullahi ma taqulu fi qatlin nasibi? Me za ka faɗa dangane da mutumin da ya kashe nasibi? Shine su suna nufin ahli sunna. Qala, sai yace: halalud dam, idan ka kashe ahli sunna jininsa ya halatta ka kashe shi. Walakin sai dai yace ina maka umarni lalle ka kiyaye, amma in ka samu iko a wani guri ne wanda za ka iya turo bango ya ture shi, ba wanda ya san kai ka kashe shi, to ka turo bango ya ainihin wato kashe shi. Dan kar ka zo inda za ka kashe shi ana gani ka kashe shi, mutane su je su ba da shaida su ce kai ka kashe shi. Wannan yadda 'yan Shi'a suke kallon ainihin wato ahli sunna kenan. Sannan halatta dukiyar ainihin wato ahli sunna ya tabbata a gurinsu daga Abi Abdullahi, suka ce ya ce: khudh mala nasibi haythu ma wajadtahu, duk inda ka ga ahalus sunna to ka karɓi dukiyarsa, wadfa ilaina al-khums, ka kawo mana 1/5 a cikin dukiyarsa. Shi yasa zaka ga a duk duniya da inda yan Shi'a da suka samu dama, kashe ahalus sunna a gurinsu ba wani abu bane, saboda abu ne da yake rubuta a cikin littattafansu, an halatta musu dukiyar ahalus sunna da jinin ahalus sunna. Har a cikin aƙidun Shi'a ma akwai aƙidar da suke ce mata aƙidatu tin, shine wai lokacin da Allah zai halicci mutane tun asali, wai an kwaɓa caɓan da za a halicci ahalus sunna ne da ɗan Shi'a.
Da aka duk wani caɓo da aka zo ne wajen kwaɓawan, sai aka ɗibo caɓo mai kyau da mara kyau. Don haka caɓo mai kyau na halittar shine ɗan Shi'a, caɓo mara kyau kuma shine na Ahlus Sunna. Da haka suka ce in kaga Ahlus Sunna yana karatun Qur'ani da aikin alheri da waye, to an ɗibo wancan caɓan ne na ɗan Shi'a na asali, an halitta shi da shi. Da haka yanzu sallar da yake da azumi da zakka ba kan shi yake ma, ɗan Shi'an can yake wa na asali. Wannan aƙida ce tana nan a cikin littattafan Shi'a. Shi kuma ɗan Shi'a in kaga yana zina da sata da cin amana da ƙarya, to asali taɓan Ahlus Sunna ne aka ɗiba aka halitta shi da shi. Don haka yanzu duk abin da yake yin an je lahira ba kan shi yake kai yake wa. Za a ɗibo zunubin a jibga ma kai, kuma aikin ka a kwashi a jibga mai tafi aljanna. Wannan yadda aƙida Shi'a take kenan, Allah ya kiyaye. To sai abin da ya shafi tattaki, wanda shine asalin ainihin wato maudu'in. Bayan wannan, 'yan Shi'a suna kallon Ahlus Sunna a matsayin najasa ne. Duk mutumin da yake zuwa Makka ko Madina, in ya je ya ziyarci kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai nuna maka haka, irin yadda gwamnatin Saudiya take taka ɗanɗan gurin ba kabarin Annabi kariya da kabarin Abubakar da Umar. Ta ajiye mutane masu jin yaruka daban-daban saboda wasu sukan zo har kabarin su yi zagi, wasu ma in sun samu dama su tofa miyau a gurin da makamantan irin wannan, saboda suna kallon Abubakar da Umar ɗin nan a matsayin najasa ne. Shi yasa da'iman na sha faɗa, kada ka yaudari kanka. Wanda ya karɓi musulunci a hannun Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rayu da shi, ya mutu da shi, aka zo aka rufe su tare, bai yadda da musuluncin shi ba, ba yadda za ka yi kana Sakwata yadda da musuluncinka, ba zai taɓa yiwa ba ne wanda yake mustahili. Jarida Almizan ta Juma'a 2 ga watan ainihin wato Zulhijja shekara 2000 hijira 1435, Zakzaky ya faɗa ya ce Ashura, wato Zakzaky ya faɗa ya ce Ashura tattaki da ake yi wannan ana yin shi ne don raya ainihin wato Ashura, kuma tattakin nan ibada ce. Haka wani ya faɗa ya ce tattakin nan ibada ce. Na ce to ai matsalar nan tana da sauƙi, amma sai dai ka san Annabi ya ce inda duk abin da mutum ya yi da'awa za a bashi, da wani yanzu kana sauka a ƙasa sai kalli mota kai ce tashi ce. Amma lakin nal bayyinatu alal mudda'i. Tunda ka yi da'awa ka ce kaza ne, to yanzu abin da ake bin ka bashi dalili, ka hujja. Na ce ibada a musulunci dama muna da ahkamut takalifi da kuma ahkamul wada'i. Ko dai abu ya zama wajibi ko haram ko mustahabbi ko mubah. Na ce ko wajibi ko mustahabbi ko haram ko makarihi ko mubah. Na ce kuma dukan wa'annan ba a gina su sai da nassi. To ban sani ba ita wannan ibada ta tattaki wajibi ce ko mustahabbi ce? Ya ce eh to ko kuma gaskiya nan ne fa sai an duba. Na ce kuma in wajibi ce ko mustahabbi ne, abin da nake bin ka bashi nassin da Allah ya faɗi haka yadda ta zama wajibi ko mustahabbi. Shine ya ce mun to wallahi gaskiya shi ma sai ya koma ya tambayi malamin shi, in ya samo dalili zai dawo. Kaga in bai samo dalili ba ba maganan dawowa. Manufofinsu na wannan ainihin wato tattaki da suke ainihin wato yi, manufofin tattaki da kuma fa'idodinsa amma a wajen 'yan Shi'a. Tattaki yana da fa'idoji da manufofi a gurin 'yan Shi'a. Kun san an ce masa'ibu qaumin inda qaumin fawa'idu. Lokacin da musiba ke afkawa wasu mutane, to akwai wanda kuma fa'ida suke samu. Kuma ni da na karanta matsalar Shi'a ga baki ɗaya, kawai sai na ɗora ta ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la'akuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbiru. Allah ya ɗauki sashi ya jarraba sashi da sashi. Dan haka Allah ya jarraba ahli sunna da 'yan Shi'a dan ya gani ya za su tashi su yi aiki ko ba za su tashi su yi ba. Kuma kamar yadda Malam Idris ya faɗa ɗazu, ya ce cikin birni cewa kaza kaza, to akwai aiki a kanmu, dole yanzu mu bar wajen birnin mu tafi, mu bar cikin birnin mu tafi wajen birnin. Wannan wajibi ne. To abu na farko, fa'idar shi a gurin 'yan shi a hanya ce daga cikin hanyoyi wajen yaɗa ainihin wato shi'anci. Shi yasa suke yin wannan tattakin. Domin wanda suka tashi daga nan misali wajejen Sakkwato, akwai yadda suka ajiye miƙati, daga nan za a fara tafiyar ƙasa.
Wanda suka fito daga wajejen Jos, akwai inda suka yi miƙati wanda daga nan za a tattako a taho. Wanda suka fito daga Kaduna, akwai inda suka yi miƙatin da za a tattako. Wanda suka fito daga Kano, akwai inda za a yi miƙati a tattako. Wanda suka fito daga wajen Katsina, akwai wanda suka yi miƙati za a tattako. Daga duk kusurwar da suka yi miƙatin, daga nan ne za a tako. Idan mutane suka lura, za a ga in suka taso ba tafiyar kwana ɗaya suke ba, tafiya suke ta kwanaki kafin su ƙara su Zaria. A wannan yakan ba su damar yin abubuwa da yawa. Na farko, yakan sa idan sun zo gari wanda yake ƙauye ne, su wa mutanen garin mu'amala mai kyau, ta hanyar watakila an samu wasu ba su da lafiya suna tafe da nos nos, a taimake su da magani. Wasu na buƙatar kuɗi, a ba su kuɗi. Wasu na buƙatar abinci, a ba su abinci. Alal aƙalli matakin farko da suke ɗauka, ko ba za ka zo ka shiga Shi'a ba, idan ka ga an maka irin wa'annan abubuwan, hanya ce da kuma ka yunƙura kai rigima da su yana da wahala. Wannan ita ce hanya daga cikin fa'idojin da suke ainihin wato samu. To ƙarƙashin wannan, dukkan ƙauyukan da suka biyo suka yi wa mu'amala irin wannan, to da wahala ka samu ba a samu wanda sun shiga shakka ba akan 'yan Shi'a ko kuma wasu sun bi da'awar. Ko musamman aka ce maka cikin al'amari akwai mata, mutane ne sun sa baƙaƙen kaya, ga baƙar kwalta sun hau, ga baƙar zuciya, ga baƙar aƙida, ga baƙaƙen maganganu. Kaga sai da hali. To sai a je kuma da daddare, ga baƙaƙen kaya, sai a samu wata firamare mai duhu, a nan za a kwana da maza da mata. Kaga an shiga firamare mai duhu ko da rana ne, Allah kaɗai san mai zai faru. Wannan shine abu na biyu, shirin ainihin wato fada, wato shirin fada da jihadi dangane da ainihin wato Ahlus Sunna da suke. Duk mutumin da ya san Shi'a a da da yanzu, ya san Shi'a bata taɓa mallakan makami ba don ta yi faɗa da wanda ba musulmi ba. Kuma Shi'a ba ta da haddafi kwata-kwata na duk tanadin ƙarfinta a duniya irin ta yaƙi Ahlus Sunna, don tana ganin shi ne maƙiyinta raƙamul awwal na farko. To a cikin irin wannan doguwar tafiyar da suke yi, suna ganin wannan wata hanya ce daga cikin hanyoyi da za su wa mutanen su tarbiyya na su saba da wahala ta tafiya maza da mata, don tunkaran wancan ƙalubalen da zai taso musu nan gaba na shirin jihadi da faɗa da ahli sunna, ko da wannan ainihin wato matsala ta ainihin wato taso. Sannan abu na uku, fa'idojin tattaki da ake da ainihin wato shi ƙarƙashin su 'yan Shi'a ɗin shine ƙoƙarin wato sa tsoro ta wannan hanyar wajen nuna wa duniya cewa suna da yawa. Idan suka fito suka biyo ta nan, suka biyo ta nan, ba kuna ganin yadda har tashar su ta Turanci ba da ke ƙasar waje, yadda take ɗaukar abin da ke faruwa tana samun mutane? To wannan yakan ba su dama yi wa duniya bayani cewa ai suna da yawa da makamantansu. To kuma irin wannan hatta muzaharar da waye da waye da suke yi, strategy ne wanda in kai baka san shi ba sai ka tsorata. Idan suka tashi, in har za su yi muzahara a garin Sokoto, to ba 'yan Sokoto ba ne kaɗai, sai an yi gayya gurare daban-daban tukunna, sannan sai a haɗa a ina? A Sokoto. Sannan za su fito maza da mata ne, sai a biyo titi. Idan kana kallo sai kaga sai an ƙirga mutane da yawa kafin ka ga wanda ka sani a cikinsu. To sai ka tsorata ka ce kai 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 kai, billahi lazi fa mugun yawa ne da su. Bayan da za a tashi Juma'a da Ahlus Sunna masallaci biyu ko uku za su fita su wannan jerin gwanin, sun fi yawa wallahi. Amma wanda bai sani ba sai ya ɗauka cewa ai duk riga sun ci gari, an riga an kama gari da yaƙi. To wannan yana daga ainihin wato abin da suke. Sannan wannan abu na huɗu, 'yan Shi'a ba su da wani shi'ar da za su iya nuna wa duniya ta ɓangaren addini wanda mutane za su iya fahimtar addini. Me nake nufi da shi'ar? Yanzu shi'ar ɗin Ahlus Sunna kowa ya san karantarwa ne, shine abu na farko. Ƙoƙarin a haddace Ƙur'ani, a haddace hadisan manzon Allah. In ka ji an sa wa'azi can, Ahlus Sunna ne. In ka ji an sa karatu bayan asuba ana yi, Ahlus Sunna ne. Idan ka ji ana tafsiri da Ramadana, Ahlus Sunna ne. In ka ji ana kaza, Ahlus Sunna ne. Haka ake.
Idan da Ramadana kaji ana tarawi ta hajji, suwa suke yin wannan? Wannan duka sha'ar ne na addini. To su 'yan Shi'a ba su da wannan sha'ar ɗin na addini. Don haka hanyoyi guda biyu ne Shi'a ke amfani da su daga ciki wajen bayyana shi'anci da daga ciki. Na farko akwai watan Almuharram idan ya zo, akan abin da ya shafi ƙadiyar Al'imamu Husaini. To wannan yana daga cikin gurare da suke yin amfani da shi. Na biyu sai wannan sabuwar hanyar da suka ƙirƙiro ta tattaki, wanda har a addinin Shi'a sai da aka samu wasu 'yan Shi'a suka ce to wannan ma bida'a ne a cikin addinin Shi'a. Bida'a cikin bida'a, faqad ja'u zulman wa zura. Haka suka faɗa, suka ce to amma wasu daga ciki suna ganin ma damu wannan hanya ce da za a yi amfani da ita a saka mutane zuwa ga addinin Shi'a, to ko da ko asali bai halatta ba, to ya kamata a bari su ci gaba da ainihin wato tattakawa a ciki. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Abu na biyar, ana nuna mun saura minti 7, cutar da ainihin wato al'umma ta hanyar tattare hanyoyi da suke idan wannan wata yari ko lokacin tattakin yi. Za ka ga idan ka fito daga Kaduna za ka tafi Zaria, titi ɗaya ake ban musu, duk ragowar mutane titi ɗaya suke koma. Idan ka fito daga Kano haka, titi ɗaya ake ban musu, duk ragowar mutane titiwa suke ainihin wato koma. Su zo su samu firamarin gari ranan ba karatu ake ba, ko me ake, idan suka yi sauka a gurin ko sakandirin gari, to da malamin da firinsifal da waye kowa sai dai tattaka nashi ina shi ya gaba. Ranan karatu babu, sai sun bar garin, sannan za a yi karatu. To kuma mutane na ta musu Allah isa, ba su san Allah ya isa za ta kama su ba, dan Allah ya isa. Mutum ko ba musulmi ba ne ka cutar da shi, ya addu'a ya ce Allah ya isa, to Allah ya isan sai ta bi ka. Abu na kusa da ƙarshe, ‘yan uwa, a shin wannan tattaki da aka ci gaba da yi da tattare hanyoyin shine janyo abin da ya faru a ainihin wato Zaria? Wannan abin wato ya faru sakamakon tattare hanyoyi da tare nan da tare nan da suke yi, wasu matsaloli suka faru. Kafin waɗannan matsalolin su faru a Zaria, dama Shi'a suna da shiri na su kashe mutane, musamman malamai na addini. Zan iya tuna Malam Musa Sahabi, ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Awal Albani, kamar yadda aka ba da labari an kashe Malam Umar ɗan mai shi'a a nan. Mu ma a Kaduna a Rigasa akwai wani malami ana ce masa Malam Ayuba, haka 'yan Shi'a ne suka kashe shi. Malam Musa Sahabi da aka shirya kashe shi, ranar da yake ba da rahoton yadda abin ya faru a kwamitin bincike da gwamnatin jihar Kaduna ta gabatar, da ya gama gabatar da rahoto, dukkan lauyoyin da aka kafa ba wanda ya masa tambaya. Da ya ba da labarin yadda abin ya faru, dukkan jami'an tsaron da ke gurin sun yadda cewa irin wannan shirin, in ba mutumin da yake da shirin ta'addanci ba, ba zai yin wannan ba. Malam Musa Sahabi, kaga ahli sunna ne za su zo suna karatu, ba sa damuwa ma waye ya shigo ina, saboda kullun yadda kake haka kake ɗaukan mutane. Amma in baka da gaskiya, ɗaukar kowa kake mara gaskiya ne. Yana cikin karatu an shirya a zo a kashe shi, wasu sun zauna a gaban shi da makamai bai sani ba. Sannan duk wani guri da aka ajiye inda gulob yake a masallacin, sai aka sa wani ya tashi tsaye, wani ya tsaya daidai gulob ɗin. Da haka lokacin da za su aiwatar da aikin, wanda ke daidai inda gulob gulob yake a masallacin ta ciki da waje, kawai mutum ɗaya yana miƙewa dai alama duk suka bige gulob ɗin da ke masallacin. Su kuma wanda za su kashe shi suna gaba, wani ya ɗauki wuƙa ya daɓa masa a gurare daban-daban, da yake dai Allah ya yi ba zai mutu ba. Wannan yadda suka shirya su kashe ɗan uwa Malam Musa Sahabi ainihin wato kenan. Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato tsare mu. Wannan yana daga ciki. Kafin wannan waƙi'a ta Burte ta faru a Zaria, kuma gaskiyar magana muna ɗora alhaki ga hukuma kamar yadda bayanai ya gabata. Kuma ni na sha faɗa kamar yadda Malam Idris ya bayani, ba muna cewa mutane su ɗauki doka a hannu ba ne, amma in ɗan shi a yi maka abu kakka jira, kamar in an hukuma ta zo daga baya sai ta shiga tsakiya. Amma in kana jiran wai sai ta zo ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, wasa da hankali kawai za su ma. Misalin da yake bayarwa, akwai masallacin da yake masallaci ne na ahlus sunna. Hukumar da take kula da harkokin addini a jihar Kaduna 'Yan Shi'a suka zo suka yi dominating ɗin gurin. Muka zo muka shiga cikin rigiman nan, maimakon sun yadda gurin nan ba nasu ba ne, to masu guri ku tashi ku ba su gurin su mana. Sai aka ce wai an yi hukunci, su ahli sunna su ci gaba da sallah, 'yan Shi'a su ci gaba da karatu a gurin. Wannan shine hukuncin da aka yi fa. Dan girman Allah, an nema a zauna lafiya? Na zo ni ne zan je police station, in je local government, in je ma'aikatar addini, duk dan a samu maslaha. Ba a samu ba. Gurin da muke yin tafsiri sai ya ba su dama ma suna zuwa gurin da makamai. Labari ya zo man, nace duk wanda kuka kama ku kwantar da shi ku yanka shi, kar ku jira wani abu. Daga baya ta wannan fatawar da ne, tun da suka ji na fatawa sai kowa ya daina zuwa. Kuma daga ƙarshe masallacin wallahi sai da aka yi rigima na sa aka dake na duka sannan suka bar gurin. Amma hukuma ba ta iya tashi ba ta yadda wannan gurin namu ne ba nasu ba ne, ta karɓan mana gurin ba ta yi ba. Saboda haka ni ba ina cewa ba ne a ɗauki doka, amma kamar yadda malam ya faɗa, dole sai ka tanadin wawanka saboda wawan wani. Wannan ita ce ƙa'ida, wa in uttun uduna tana nan wallahi. Saboda haka wayannan gaye-gayen da kuke gani, wasu sun zo wucewa su ganka suna ya malam, wallahi suna da amfani a ko ranarsu, suna da rana. To wannan kenan. To saboda haka kafin wannan waƙi'a ta Zariya ta faru, akwai Sarkin Zazzau, mai martaba Sarkin Zazzau. Sai da ta kai sarki biyu aka yi a Zariya. Idan Zakzaky ya fito zai wuce, Sarkin Zazzau ya fito, to sai dai Sarkin Zazzau ya jira. Wallahi haka aka dinga yi a Zariya. Sai Zakzaky ya wuce sannan Sarkin Zazzau zai wuce. Haka ya ci gaba da haƙuri, yana ji yana gani. Ɗaya daga cikin ministocin da aka yi a nan ƙasar na man fetur, Rilwanu Lukman, ɗan Zariya ne. Akwai lokacin da ya zo zai shiga Gyalle su, suka ce ba zai shiga ba. Gyalle su sai da ta koma, kamar yadda na san jiya Malam Umar Shehu Zariya ya yi bayanai da suke da alaƙa da wannan. Sannan Dr. Muktar Ramalan Yero yana gwamnan jiha, shine chief security na jihar. Ya zo zai shiga Gyalle su, wayannan mutanen suka ce ba zai shiga ba, sai dai ta koya saka ƙasa. Ya gafa jami'an tsaro da kwambai da komai fa, shine chief security na jiha. Ka zo za ka shiga unguwa, wasu mutane su ce maka ba za ka shiga ba. Amma saboda yana son zaman lafiya ya sakko a ƙasa. Jami'an tsaro suna biye da shi, ya ce kada wanda ya ɗauki wani mataki. Ya tattaka a ƙasa ya shiga unguwar ya fito. Wannan matsalar ta faru a Zariya kafin wannan waƙi'ar ta faru. Mutanen Gyalle su kuma ba irin wahala da bala'i da ba su ɗanɗana ba a wannan lokacin. Kafin wannan waƙi'ar ta faru, sai da ta kai da yawan mutanen da ke Gyalle su sun fara tunanin su sayar da gidajensu su tashi. Saboda matarka naƙuda zai kama ta da daddare, idan sun rufe gate ka ɗauko ta za ka tafi asibiti da ita, kana ji kana kallo, in ba sa'a ba sai dai ta mutu a gabanka. Ba za su rufe maka gate ba, ba za su buɗe gate ba. Akwai wani mutum da ya dawo yana ba da labarin cewa ya dawo ya samu ana rikici da maƙocin shi da 'yan Shi'a. Ya ce wallahi daga tambayan me ya faru, ya ce kawai wani ya cire adda ya sare shi da ita aka. Tambayar ma fa me ya faru, sai da ta kai a Gyalle su idan kuna zaune ko uku ko ku huɗu kuna cikin magana, za ku wani garjejen ƙato ya tsaya a kanku. Malam lafiya? Ya ce na ɗauka ko kuna magana malam ne. Haka fa aka dinga wa mutane, aka dinga azabtar da su. Matsalar da aka faɗa a daidai wannan lokacin fa, an jima wasu rauni, an kashe wasu, an yi mu wallahi duk hukuma tana da report, amma kowa wai cewa yake wai abin ya fi ƙarfin shi. Don abu ya fi ƙarfin hukuma, ai bai fi ƙarfin Allah da mutanen gari ba. Sai su tashi su ɗauki matakin da za su ke ganin za su iya. To wannan sannan sarkin Kano ma an taɓa tare shi a Kano, wanda na san da yawan ku kun ji bayanin da shi mai martaba sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi yayi ne yanzu akan matsalar da ta faru. Kafin wannan waƙi a ta biyar, akwai janar na soja da suka taɓa tarewa a lokacin ainihin wato mulkin Mai Malfa. Ita ma haka wannan rikicin ya faru, shine dalilin sanadiyar mutuwar 'ya'yan shi ainihin wato guda uku. Sai daga ƙarshe wannan ya faru. Zan iya tuna lokacin da waƙi'an nan ta faru, muna garin Sakkwato. Mun shigo Sakkwato ran Juma'a, ranar Asabar abin ya faru a can. Dama wanda daga cikin malamanmu ya yi rubutu, zagin da aka yi mana na Aisha da cin mutuncinta a wannan kwanakin, Allah ka ɗaukan mata mataki. Ashe ko Allah zai ɗauka. Na haka Allah Maɗaukakin sarki haka bi faɗa cewa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Sun yi wasu gine-gine sun ɗauka za su ba su kariya daga gurin Allah. Fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu. Allah ya zo musu ta inda ba su yi tsammani ba. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba. Ya ɗauki tsoro ya zefa a zuciyarsu. Mutumin da da bai yawo da baƙaƙen kaya, sai gashi ya yarda yanzu ya cire baƙaƙen kayan dan ya ɗan samu ya sha iska. Yukhribuna buyutahum bi aidihim. Sun je sun rusa gidajensu da hannunsu. Dama rusa gidanka, ko ka je ka rusa da kanka, ko ka tokaro wanda ya fi ƙarfin ka ya je ya rusa gidan. Shi yasa Allah ya ce fa atabiru ya ulil absar, lalle ku lura ya kuma abuta hankali. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kansu shawara ne, kamar yadda malamin Malam Idris ya magana. Wallahi in kuka lura da strategy na shi'anci tun daga sanda aka kafa shi, tun daga kan Abdullahi bin Saba'i, da ya tashi turo wanda za su zo su wa Usman bore su kashe shi, ai yan ƙauye ya turo ko? To dole ne, wajibi ne akan ahli sunna yanzu su bar cikin gari su koma ƙauyuka wajen da'awa. Kuma idan ina nufin a bar cikin gari, ba wai dole sai kowa ya bar cikin gari ba ya tafi. Yanzu muna zamanin da ake ciki da wasa'ilul ilam, hanyoyin sadarwa. Yanzu wannan rediyo da ake amfani da shi, audio ɗin nan, mutanen da ke ƙauye sun fi sauraron rediyo sama da mutanen da ke cikin gari. Kaso 100 na mutanen ƙauye, 80 ko 90 suna sauraron rediyo. To irin wa'annan program ɗin da littattafai irin su Hukubatun Min Tarikh da irin su As'ilatun Qala Shababi Sha'il al-Haq, a samu wasu malamai na yi, ana saka karatun a gidan rediyo FM FM, saƙon yana kai wa mutanen ƙauye. Wannan gaskiyar magana zai taimake mu wajen hallale matsalolin Shi'a a ƙauye. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, a ƙarƙashin wannan, rubuta 'yan pamphlet haka zai taimaka duk idan wata munasaba ta taso. Idan an ce watan Almuharram ya zo, ko dai kafin su shiga bikin Ashura ko bayan sun gama, a sa wasu su yi rubutu wanda yake da alaƙa da matsalan Ashura, kashe Husaini, waye waye, a watsawa mutanen gari shi. Kafin su fito mutane sun riga sun karanta me ya faru, kawai fitowa za su yi, kowa yana musu kallon banza. Ba za su yi amfani da wannan damar ba su yaudari mutane. Sannan mataki uku za mu ɗauka yanzu akan Shi'a. Mataki na farko, mutanen da ba su shiga ba mu tare su kar su shiga. Mataki na biyu, wanda suka shiga cikin Shi'ar, yaya za a yi magamin ciro su ta hanyar karatu ko duk wata hanya da za a yi amfani da ita don ciro su daga ita, don da yawa an ribaci jahilcinsu ne sai aka kaɗa su cikinta. Mataki na uku, duk wanda ba zai iya fita daga cikin Shi'a ba, to kan mu bashi yayi ta yana da yaƙini a kanta, mu sa masa shakka a kanta ta hanyar tattaunawa da ilimi da munazara da waye. Domin idan ka bar mutum yana yin abu yana da yaƙini a kansa, to yaƙinin ne ke sawa idan ana buƙatar kuɗi zai bayar, idan ana buƙatar lokaci zai bayar, in ana buƙatar rai zai yi me. Amma duk abin da ake mutum bai da yaƙini a kan shi, in ana buƙatar kuɗi ba zai bayar ba, idan ana buƙatar lokacin shi ya zo a yi abu da shi ba zai je ba, idan ana buƙatar rai, wanda bai iya ba da lokaci da kuɗi bai yaushe zai iya ba da ran shi? Da haka da an ce lokaci ya zo za a yi jihadi, kawai dariya zai, saboda shakka ta riga ta shige shi. To wannan shine gaskiyar matakan da ni nake ganin za mu ɗauka akan wannan matsalar. Abin da na faɗa Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ya fe mana. Su dakta da suka shirya wannan abu da raguwar malamanmu, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alheri, ya kuma shige musu gaba don tsarkin sunayensa, ya ƙara musu rufin asiri wajen tafiyar da waɗannan harkoki na addini. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan, Malam Asadus Sunnah. Allah ya saka ma da alkhairi, kuma Allah ya samu amfana da wannan shawarwari da ka bamu. Kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen kasidun da za a gabatar a yau, kuma da shi ne muka kawo ƙarshen kasidun da za a gabatar a wannan conference gaba ɗaya.
لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة